Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 44. Jinjina soyayyar Dukku ne a zuciyata, gaskiya Dukku yana min soyayya mai girma. A bayyane nace tabbas haƙuri zan yi da kai, ko da in nuna wa ɗan uwan inda na fito daga cikin ahali masu mutunci. Zan yi haƙuri da soyayyar Dukkan amshi Sultan ko bai mun ba. To ta ma zan iya rabuwa da Dukku wai tun ma farko kenan, wayyo Allah na. Ji ne gidan yana juya min yayin da zuciyata ke ce min Dukku ko Sultan, cikin su wa zan zaɓa. Biyu zuciyata ta kasu yayin da wani sashi ke cewa, Sultana, kada soyayya ta saki manta da irin halaccin da kauye muku. Kuna banzace a gidan baba, babu cinyo babu na gobe, bare na anjima. Kaf ahalin inda sun watsar da ku, ba sa shiga sabgar ku, amma kawu ya shiga rayuwarku, yana taimaka muku. Sultana shi ya saka ki a makarantar boko da Islamiyya, yana tare da ku, yana tsotse duk wata damuwar ku. Yau rana tsaka kwatsam sai ya nemi alfarma auren ki ce a'a. Ya ga kina watan gaririya, rayuwa tana ta wahal da ke. An ce miki karuwa, barauniya, ki dawo kuma jahila, baki fito daga tsatso mai mutunci ba. Amma ya ce ya ji ya gani, haka yana so mu dan saki. Ga ƴar uwar innaki sai ta da jijiyoyin wuya take, nata ba zai aure na banza ba. Haba Sultana, ki so sa dan Allah. A jiya zuciya na sauke yayin da wani sashi na zuciya ta ya fara hasko min rashin mutuncin Duku. Kai tsaye fara gargaɗi na da ke Sultana, ina hankalinki yake so ya tafi? Dukkan me? Mutumin da bai san komai ba sai rashin mutunci da zafin kai. Babu dariya bare fara'a, kullum fuska a haɗe, yanayin fushi da na farin ciki iri ɗaya. Ga matsalar aljanu. Yanzu ƙarshe ki zaɓi dukkan wani abu ya haɗa ku. Ya yi miki tsinanin duka ya ce ki bar masa gidansa, ina za ki je a lokacin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sam duka ba zai min haka ba. Ta yama wai zai fara korata? Ya ma zauna da ni babu aure kuma ya haƙuri da ni bai kore ni ba, sai da yake aure na zai ce na tafi. Zuciyata ta ce ai wannan zaman ba na aure ba ne ba, ya san zaki iya tafiya kowane lokaci. Amma zaman aure daban ne. Haba Sultana, yau fa da gobe ake magana. Raba kanki da yau da gobe, zama ne za ku yi daga nan har mutuwa. Ki fitino rashin mutuncin Duku. Duk sissiye gidajen ku dai har kin manta Sultana. Babanki da yake so fiye da komai a duniya, Duku ya watsa mishi ruwan da ke kwance saman ƙasa. Babanki mai son ki ya mare ki saboda Duku. Me ake da Duku? Zuciyata ta kasa bani mafita, alkhairan Duku ɗaya na kasa haskowa, rashin mutuncin Duku kawai take gani. Yayin da take harzuka ni tana tambaya ta, ina magana ɗaukar fansar budurcin ki da yake ce miki? Kin fasa ramawa a shekaru 2 ne? Abin da ya faru da ni da shi a ranar da ya bambare min budurci da ƙarfi da yaji, ya dawo min kamar yanzu yake yin abin da ni. Da sauri na rufe idanuwa na ci gaba da kuka, zuciyata tana ci gaba da hura min wutar ƙiyayyar Duku. Da sauri na goge hawayena na shiga cikin falon da sallama, gaba ɗaya na gaishe su, na yi wa kawu sanda da zuwa na wuce. Maryam yaki, kawu ya kira ni. Gaban shi na je na durƙusa a saman ƙafafuwa na cikin ɗa'a da ladabi. Maryam, aikin sanni ko? Murmushi ne ba tare na kalle shi ba, na ce na san ka mana sosai. Idan na baki guba zaki iya ci? Cikin ƙwarin gwiwa na ce mi kuwa zai hana kawu? Ai ba guba da zan ci a cikin abinci ko abin sha ba. Wuta idan ka hura ka ce na shiga, sai na maka godiya zan shiga cikin ta cikin aminci da salama kawu. Kallo na yi sosai tare da cewa, shin wace irin soyayya ke ma ƴan uwan mahaifiyarki? Goge hawaye na ne tare da cewa, ina mun soyayya da bana iya fasalta irinta. Domin su ahalin uwa jigo ne mai girma, ko soyayya su daban take a cikin zuciyata. Tun kafin na gansu na san su, kullum mafarki na na gansu. Ina alfahari da su kuma da na kasance a cikin su ina yin farin ciki. Bana fatan rabuwa da su har abada, dan su ɗin mutane ne masu mutunci da nuna soyayya a kaina. Yayar inda tace kun ji makirci ko? To mu ba ma son ki. Gidan uwar wa muka nuna miki so? Ke na yar tsitsiyar alhaki da kiyakin iya makirci? Ba ma son ki, ba kya samu, amma tsaba ƙwarewa da bariki mu zaki wa bariki? Ki sani ni na san kina nan kina jin kamar ki cinna min wuta na mutu. Murmushi ne mai ciwo tare da yin magana a zuciyata. Nace tabbas hasashen ki gaskiya ne. Amma a fili nace haba ina, aiko da duniya ta yi tar da Allah wadai da ni. Magana ce na faɗa mata ita da take cewa ba ta sona kuma a matsayinta na yayar mahaifiyata. Kallo na kawai yayi sosai tare da cewa, shin zaki iya auren ɗaya daga cikin ahalin mahaifiyarki kuwa? Kallon shi ne tare da cewa, me kuwa zai hana idan har ya gani na yi masa? Idan ya ganki kin yi masa, ke kuma kika ga bai miki ba fa? Kar ka damu kawu, na yi alƙawarin sadaukar maka da kaina, duk abin da kake so zan aikata. Duk uwa sunanta uwa, yayan uwa da ƙannan uwa duk iyaye ne. Yunwa mai tsanani da kewar abinci ya kama ni. Tsananin yunwa bana iya tashi ko kwakwaran motsi bana iyawa. Ina kwance ina jiran mutuwa ta zo. Sai ga 'yar uwar mahaifiyata ta zo da kwano riƙe a hannunta, sai ta ce ‘yata ga naki. Kina jin yunwa sosai, wannan kwano yana ɗauke da abinci mai daɗi. Na taho da shi ne na baki, sai kuma na ji ina da buƙatar shi. Ki yi haƙuri ni na cike kuma ki jira wani. Ita ta fi ni jin ƙwarin jiki tunda har tana iya tafiya. Ni kuma bana ko iya tashi tsaye saboda yunwa, ga kuma ƙamshin abincin yana da karmin hanci. Amma sai ta hana ni bayan ta gani na fi ta buƙata. Ta san wannan abincin shine rayuwata, idan ta hana ni zan iya mutuwa a kowane lokaci. Amma ina kallon ta ta zauna ta cinye abincin nan kaf a gaban idona. Ta yi min kwalele sai na yi haƙuri. Ina kwance na kusa mutuwa, sai ga ta ta sake dawowa da wani kwanon abincin, shi ma sai kamshi yake. Sai ga ɗan uwan mahaifiyata shi ma ya shigo da nashi abincin, amma sai ce Sultana, gashi ki ci amma ki haƙuri ya fara yami. Na ji an ce kina nan yunwa za ta kashe ki. Shine na je na samo miki wannan ki ci dan ki rayuwa. Sai na amsa zan ci, sai wannan ƴar uwar ta mahaifiyarta ta ajiye min nata kwanan, ta ce ki ci wannan shine sabo bai lalace ba. Kar ki ci nashi zai lalata miki ciki. To faɗa min wanne zan ci a tsakanin mai kyau ko mai yami?
Wanda bai ji tausayin ka mutu ba sai ya tausaya maka saboda lalacewar ciki? Gaba ɗayansu shiru suke suna kallo na, babu wanda ya bani amsa. Kallon kaka ne na ce, "Kaka, wanne zan ɗauka in ci a ciki?" Cikin muryar tsufa ta ce, "Ai wanda ya lalace shi kawai ya kamata ki ci." Murmushi ne na kalli kawu na ce, "Abin mamaki, shi ɗan uwan mahaifiyata ya ce abinci yayi yami, amma ina dubawa sai na ga ya fara tsutsa. Shin kaka, in ci ko na fasa?" Kaka ta ce, "Ci kuwa." Kaka sai ita yayar uwar ta buɗe min nata kwanan, sai na ga farfesun kaji ne da zafi ga kamshi. Tana, "Ki ci wannan ki bar wancan." Kaka ta ce, "Kajin nan kuwa ba za su ciwo a gare ki ba." Dariya ne na kalli kawu na ce, "Ina fara cin abincin nan kawai sai ya koma min daddada. Ina son duk wanda zaka bani, ina son sa. Ina son ka, ina alfahari da kaf ahalin mamana. Fatan alkhairi a gare ku iyayena na gari." Ina kaiwa nan na miƙe na babbala. Ina shigewa yayar inna ta ce, "To, wato na gane habaici ta yi min yarinyar can. Ni ce na cinye abincin dan ki mutu tunda na ce ɗana ba zai aure ki ba. Shege yarinya ma kira munafuka. Wannan idan ta aure ɗanka ai sai ta raba ka da shi har abadan duniya." Kawu ya ce, "Babu gudu babu ja da baya, sati 2 masu zuwa zan ɗaura musu aure." Ƙarshe dai sai da rayuka suka ɓaci kowa ya tafi. Kawu yana cewa zai turo Sultan idan Allah ya kai musu gaisa. Sai ƙarfe 2:19 na dare na buɗe wayoyina. Kuma a daidai wannan lokacin na hau online, na cire hoton duka da ke DP na, na saka hoton fulawa. Layin Daddy na kira, tana shiga ya ɗauka, ya ce, "Baiwar Allah, tun ɗazu nake kiranki, wayarki a kashe." Na ce, "Bari kai dai, wurin yi maka recording ɗin maganar abokinka suka kusa kashe ni shi da Sultana. Shi yasa na rufe wayar na gudu don tsira da rayuwata. Yanzu na samu wuri na tsaya, haka nan na gwada sa'a har ina tunanin idan na kira ka tsakar dare kamar na yi hauka ma." Daddy ya ce, "Ai ni tuni na yi ban kwana da bacci, matsaloli suna neman kunno min kai. Na yarda da Bello 100% tun yana matashi nake tare da shi, amma yau rana ɗaka zai tattara wannan mutuntakar ya zubar. Ai dan ma baka ji abin da ya ce maka ba. Kuma ya buɗe kaf wasu tsofaffin sirrika yana faɗa wa ita Sultana." Daddy ya ce, "Wai me yake cewa?" "Ina zuwa," na faɗa tare da tsinke wayar. Canja layukan ne, layin Dukku zuwa cikin wayar da Daddy ya bani, layin Daddy kuma zuwa cikin wayar da Dukku ya bani. Bayan na gama na kira shi ya ɗauka. Da babbar wayata na kunno mishi maganar Bello. Ya ji Bello yana cewa, "Wannan shine ƙudurina na kowace daƙiƙa, sako da lungu, rana da dare, neman sa'ar mutuwarsa nake, sai na kashe shi." Dariya Daddy ya tare da cewa, "Shirman banza, shirman wofi. Wato akan kaina, dukiyata da iyalina zan iya shafe labarin duk wani banza daga sahun masu numfashi a duniya." Sifika na saka a na kara babbar wayata na fara ɗauka. Daddy ya ci gaba da cewa, "Ganin bayan Bello ba wani abu mai wahala ba ne a wurina. Na bar shi ne rayu na wani lokaci don kauda min yarinyar da ke adawa da dukiyata. Idan ya aika ta zuwa duniyar matattu, ni ma sai na tura shi zuwa can. Ni kuma in ci gaba da rayuwata babu maƙiya sa ido da wata barazana akan komai da na mallaka a duniya, domin na kauda matsala a rayuwata." Ajiye recording ɗin ne a wayata sannan na ce, "Alhaji, Bello yana da hatsarin gaske. Ba na tunanin zaka iya kauda matsala biyu a cikin kwana 2 na mutuwar ka daidai maka." Dariya Daddy yayi tare da cewa, "Ki bani zuwa jibi zaki ji labari ya sha bamban. Yayin da zan faɗa a gari cewa wani ɗan cacen ya saki." Sai kuma ya shiru canja maganar da cewa, "Na gode, zan kira ki zuwa da safe. Allah ya kai mu lafiya." Godiya ne masa muke sallama na tsinke kiran na kira Bello. Cikin maye ya ɗauka kuma daga jin yanayin tabbas yana wurin caca. Cikin muryar maye ce, "Ke kika kira ni ɗazu?" "Eh, ni ce na kira ka." Na kira ki a yi waya ki a rufe." "Eh," na bashi amsa. "Wai ni ne ma ɗan ƙaramin ƙwarin nan zai kashe ku?" Na ce, "Haka ya faɗa kuma haka yake shiryawa. Ya ce goben nan iyalinka za su yi kukan mutuwarka. Amma wai me yasa yake jin zafin kai da yawa haka? Me kai masa yake son ganin bayanka? Saurara ka ji abin da ya ce maka." Kunno mishi record ɗin ne ya ji Daddy yana cewa, "Ganin bayan Bello ba wani abu ba ne mai wahala a wurina. Na bar shi ne rayu na wani lokaci don kauda min rayuwar yarinyar da ke adawa da dukiyata. Idan ya aika ta zuwa duniyar matattu, ni ma sai na tura shi zuwa can. Ni kuma in ci gaba da rayuwata babu makiya sa ido da duk wata barazana akan komai da na mallaka a duniya, domin na kauda matsala a rayuwata." Cikin maye Bello ya dariya ya ce, "Ni kuma a daren nan zan saka shi a tarko na ci gaba da farautar rayuwar shi zuwa ƙarfe 10 daidai na safiyar gobe zan kashe shi. Na kuma kashe Sultana, sai na kashe su wallahi." Yana faɗin haka ya tsinke wayar shi. Wai me yake nufi ne? Ni zaki ma gwale-gwale? Duk ne kwance a saman gado yana janyo Jidda jikin shi tana zuƙewa tana ja baya. Ta sha wando jeans ta hada da belt. Mardiya ta bata shawara ta daina ba duka haƙin shi dan tana sakin jiki yana murje ta sosai, shi yasa ya rena ta. Ta kame abinta ta rufe a wando. Sai da ta bari wasa yayi nisa ta ga ya fara sakin layi ta ƙwace kanta. Cikin kwarkwasa da salo mai ɗaukar hankali tana yauki ta ce, "Ai mantawa ne da zaka yi aure. Saboda ni ban kai mace ba shi yasa zaka yi min kishiya? To ka je wurin wacce zaka aura sai ta baka maganin damuwarka." Murmushi duk ya tare da kurawa Jidda ido, ya ce, "Yanzu me kike so ne?" Sai da ta sake girgizawa ta ce, "Idan kana so ka kwanta da ni sai ka sauka ƙasa ka bani haƙuri." Ba tare da duk ya kalle ta bai ce, "Ai gara in mutu da in baki haƙuri, dan ni mace ba ta ɗaga min hankali. Wannan abu fa duk taimakon kai da kai ne." Sauka ya daga saman gadon yana cewa, "Idan kin ji kina muradi sai ki nema na baki, dan ni bana hora mace da tauye mata haƙƙinta." Juyawa ya kalli Jidda ya ce, "Duk macen da ta san kanta ta san mutuncin kanta, ba ta tauye haƙƙin mijinta saboda wani tunanin banza nata. Ni da mace ne ni na rantse da girman Allah duk namijin da ya aure ni sai ya ga bariki na tashin hankali. Ko inuwar shi na gani sai na ɗage mishi zani na bashi nutsuwa. Amma ki har kin samu an neme ki zaki rena mutane hankali? Waye ya ce miki horon hana namiji haƙƙin shi shine yake nema mace mutunci da martaba a wurin namiji? Idan har baki sani ba, wannan abin babu abin da ya kai shi zuwa da mace mutunci a wurin namiji.
Kima ki da darajar ki san ki yana ƙara samun naƙasa a zuciyata. Duk macen da ta yi wa namiji horon hana haƙƙi, ta ci baya a zuciyar shi. Misali, ke ce kika tafiya cikin tsananin rana, kishirwa ta kama ki sosai kamar zaki mutu. Yayin da yake jin wannan kishirwa, baki da zaɓin ruwan da zaki sha wurin kashe wannan kishirwa. Kwatsam sai gashi kin ga ruwa a gaban ki, jikin ki yana kirma, kika ɗauka da niyyar sha. Sai wani ya hana ki shan wannan ruwa ya tare ki. Idan kina iyawa, a daidai wannan lokacin me zaki ma wannan mutumin da ya dakatar da ke daga biya ma kanki buƙatarki? Jidda ta ce ai sai in yi kokowa da shi in karɓa in sha. Girgiza kai duk yi tare da cewa ni bana iya gudu ina shan ruwa, domin na san baya kashe min kishirwata. Haka kuma bana ci idan bana cikin nutsuwa. Domin idan na ci abu ba a nutsuwa ba, tabbas zai samun tashin zuciya ko kuma in yi amai. Ni bana danna mace ta ƙarfi na kwanta da ita. Idan har na kwanta da mace ba a cikin nutsuwa ba, bana samun nutsuwar da nake so. Ni a wahalce, ita a wahalce. Me na yake nan? Abin da nake so ban samu ba. Ni ba sakaran namiji ba ne da zaki tsuke da jeans da belt in kama ki da ƙarfi in cire miki, in afka kanki kamar wani dabba. Ƙarshe in ji miki ciwo, kin ga kaina nema. Tunda gobe idan na zo na laɓe bayan ki ina buƙata, ya zan yi? Ya karasa magana yana mata kallon uku saura kwata. Ya ci gaba da cewa, amma shawara ɗaya zan baki shine ki sake masu baki shawara. Su koya miki yadda ake tattalin miji. Wannan wacce ta koya miki haka ba kawa bace ba, tunda har ta koya miki yadda zaki nakasa rayuwar mijinki, maimakon ta koya miki yadda zaki tattale shi. Tun asubar farko Mardiya ce tsaye a cikin kicin ɗin Jidda. Ta sha wanka, ta sha jagira, ta rambaɗa foda da kwalli, sai zuba kamshi take yi kamar amaryar sarki. Ta haɗa cikin wani dakakken tsadaddan leshi baki, ta sha ta zubo shi har tsakiyar bayanta. Ta yi kyau sosai. Gaba ɗaya gidan ya karaɗe da kamshin girkin da take yi. Jidda na can kwance saman gado kamar asara, dan duk tun da ya fita masallaci bai dawo ba, gidansa ya wuce saboda takaicin Jidda. Jidda tana kwance, Murdiya ta dabo abin da za su yi kalace, ta barbaɗe da asiri ta kawo mata, jakar ta sako ta lashe. Bayan Jidda ta gama ta ce, ta ajiye na yayi a saman teburin cin abinci, bayan shi ma na dukkan an barbaɗe da magunguna. Misalin ƙarfe 11:40 na safe ya fito daga wanka, yana fitowa wayar shi ya ɗauka ya fara kiran ammata. Lokacin da wayar shi ta shigo ina tsaye a jikin madubi, don fitowa ta daga wanka kenan, ina shiryawa Sultan zai zo da misalin ƙarfe 12 na rana. Kamar yadda kawai kira ya faɗa wa kaka ta sanar da ni. A daddafa nake yin komai don har yanzu bana jin daɗin jikina yadda ya kamata. Wayar tana shigowa na tsinke kiran, sai kira na ƙara kashewa. Kallon nan bayyana cewa haba mata, me kuma ya faru? Bayan jiya ban da keke ba, ranar da na da keke ma ai baki fushi da ni ba. Ya haƙuri ki ɗauki waya amma ta, ya ƙarasa magana yana sake kiran wayar. Wayar tana sake shigowa na ɗauka, cikin ɓacin rai na ce wai meye ne? Wa yake ma hayaniya? Da kai nake. Me ya zafi to? Haba amma ta na. Yayi magana cikin sanyin murya. Natsuwa ta zo jikina, na nemi haushin duka na rasa. Kamar an tambaye ni na ce aure zan yi da ɗan yayan mamana cikin sati 2 masu zuwa. Yanzu ma fitowa ne daga wanka, zai zo wurina mu gaisa. Wani irin aure haka rana tsaka? Ko dama kun jima kuna soyayya ne? Cikin kuka na ce a'a, ni ban ma taɓa ganin shi ba. Sunansa ma ban taɓa ji ba sai jiya. Sunan shi Sultan. Murmushin takeici duk ya tare da ciji leɓen shi na ƙasa ya ce, to ni ma ga nan zan zo. A'a, ka bari ya zo ya tafi sai ka zo. Duk ya ce idan har na ce zan yi babu wanda ya isa ya dakatar da ni. Sai na zo, ga nan zuwa. Yana faɗin haka ya kashe wayar shi. Cikin ruɗewa na cigaba da shiri kar Sultan ya zo ya haɗu da Dukku. Tunda tun jiya baban shi ya faɗa min zai zo. Idan kuma ya koma ya ce babansa ya zo ya samu na yi baƙo, ai abin babu daɗi. Yarinya, Dukku zaki tona mu asiri? Ni zaki faɗa mu auren ki nan da sati 2? Duk duniya na ga mai auren ki idan ba ni ba. Lalle an mata baki da hankali. Amma ban da wawanci da rashin lissafi, kai tsaye sai a ce za a yi miki aure da wani? Kawai kin ma yadda kin hankaɗe ni gefe ɗaya. Na ga jakin Sultan ɗin. Ina fama da matsalar Yazidi zaki sake ɗaɗɗago wata? Ina gama sa kaya kiran inna ya shigo wayar shi. A zaƙuwa ya ɗauka. Bayan sun gaisa inna take faɗa mishi mutumin shi ta faɗa mishi za ta yi aure. Cikin farin ciki da jin daɗi take ba wa dukkan labarin cewa ai auren zumunci ne da ke a familinsa auren haɗi ake yi. Cikin yanayin farin ciki duk ya ce, to kun tambayi ita yarinyar tana son yaron ne? Duk abin da ya faru jiya kamar an sa inna ta kwashe kaftar taɓa wa Dukku. Dan ita bata san Dukku da Sultana soyayya ake yi ba, kuma bata san waye Dukku ba. Kawai dai tana yin waya da shi dan yayi tsayuwar daka wurin gano ta sada ta da yarta. Shi yasa ta bashi wani matsayi na musamman a rayuwarta. Gashi kuma yana ƙoƙarin kiranta a waya yana gaishe ta lokaci lokaci. Inna ta ƙara da cewa ai ko ba ta son sa babu ruwansu, haka suke haɗawa, a cikin gidan aure ake fahimtar juna. Cikin ƙarfin hali Dukku ya ce, Allah ya sa alkhairi. Inna ta amsa da amin. Ta ce ita ma za ta dawo kafin bikin. Dukku ya amsa da a dawo lafiya, yana faɗin haka ya tsinke wayar shi. Ajiye wayar yana cewa, amma ta da gaske bari zaki a raba ki da ni? Haba yarinya, Yazid Sultan gaba ɗayansu ne zakarar rukuninsu, ga nan zuwa. A daidai lokacin da ya rataye kayan da zai saka a jikin wani ƙarfe, ya rungumi turare yana bugawa. Wani irin turare ne na 'yan gayu mai masifar ƙamshi da tsada, wanda ni da na ji kuɗinsa na ji da ma ya bani kuɗin na siya wa 'yan gidan mu gidan zama. Shi turaren ba da kaya a jikinka kake shafawa ba. Sarƙafe kayan ake yi a saman wani abu, sai a riƙe ta inda turaren ke fita ta cikin hannun hagu, ana zungura shi da hannun dama turaren yana fitowa. To idan wani yana gurin aka yi feshin, shi kanshi turaren sai ya bi kayan shi da jikin shi. Idan ko aka saka shi a jikin kaya, ko an wanke kamshin baya fita, kuma haka kamshin zai kama jikin wanda ya sa kayan. Alhaji, idan kuɗin nan sun haɗu ka kawo min, zan bayar da za su taya ni aiki wani abu a ciki. Yau nake so na kashe yarinyar nan, ga ta nan na kamo ta. Bello ne kwance saman kujera ya ɗora kafa ɗaya saman ɗaya yana magana da Dadi. Dadi ya ce kuɗi sun haɗu, kana ina ne kai da yarinyar? Bello ya ce ina sabon gidana bayan sabon gidan sarki. Ai ka gane gidana da nake gini ban gama ba ko? Dadi ya ce eh. Bello ya ce to ka taho da kuɗi ka ɗauki gawar Sultana.
Dadi ya ce ga nan zuwa, ya tsinke wayar shi. Bello kallon yaran shi ya ce yana zuwa sai ku rufe shi da duka har sai ya mutu, mu kuma mu ɗauki kuɗin sai mu gudu. Shi kuma Dadi yana gama waya da Bello ya kira 'yan sanda cewa a bashi jami'ai cikin kayan gida su biyu don zuwa inda wani ya kashe wata yarinya. Bayan ya gama waya da polisawa ya ce haba Bello, tunda dai burinka ganin bayana ni ne zan ga bayanka, a banza a wofi, da ni kake zance ko ka manta waye ne? Mu ke da gwamnati, mu ne hukuma, hannunka dumu-dumu a kisan Sultana. 'Yan sanda na kama ka sai su kashe ka, Sultana ta mutu, Bello ya mutu, damuwa ta ƙare. Kukan motocin duk ji suna shigowa, wani irin kuka suke yi su ba ƙara suke yi ba. Cikin laushi suke kuka su. Ina lissafi a zuciyata sai da mota biyar ta shigo. Wani irin farin ciki na ji a zuciyata a bayyane kuma na ce barka da zuwa mutumina. A ƙagara na saka hijabi ne waje cikin jin daɗi. A haraba gidansu Ashiru sun wani kami sun hana shiga ko fita har sai mai gidansa ya gama abin da yake ya tafi. Wani ne ya buɗe min mota na shiga inda duka ke zaune yana ta sokoro baki cikin sakata. Ina shiga ya rufe murfin motar. Kallon Dukku ne cikin jin daɗi tattare da shauƙin so. Dan kau da kanshi yayi gefe, yayi kyau sosai a cikin ƙananan kaya, amma idan shi ya faɗa ma'ana ya ɗan yi rama. Murmushi ne tare da cewa kayi kyau Dukku. Ba tare da ya kalle ni bai ce nagode amma tana. Ya karasa magana yana murmushi ta ba tare da ya kalle ni bai ce nagode amma tana. Ya karasa magana yana murmushi tare da ɗaga gidan shi duka, amma bai kalle ni ba. Sai yayi shiru. Ni kuma na sake cewa baka da lafiya ne? Lafiya ta kalau, yayi magana yana duba wayar shi. To kai shiru ina magana kana kallon waya. Eh, amma kuma kallon waya na bai hana na ji abin da yake cewa ba. Duk na faɗa maka, kin faɗa min zaki aure, kin cire hoto na a difinki, na sani ai. Ka yi haƙuri haka Allah ya tsara. Ajiyewa yayi tsakanin ni da shi ya juyo yana kallo na. Yace ku mata kullum tunanin ku ɗaya ne. Daga aure sai ku haihu, ba kwa gina rayuwar zaman aure da soyayyar junanku. Ba ta yiwuwa kawai magini ya fara gino katanga daga sama. Ba za ta zauna ba saboda a saman iska yake ɗora balullukan shi. Ni kuma ta ƙasa na fara nawa, na yi fandishin mai kyau. Bayan na zuba masa siminti, tsakuwa da yashi, na bi a hankali na ɗora balulluka na da kowace daƙiƙa cikin salon iya gini. Na ba shi ruwa katanga ta zauna daidai da daidai cif da cif. Faɗa min ta yaya wannan katanga za a iya ɗauke ta a sake mata wurin zama? Sai a sauke balullukan ai. Bulo 1000 ne duka ya jera. Ta yaya za a sauko duka ba tare da wani ya rushe ba? Kallon shi ne tare da cewa ai ko wasu rushe dole a samu wasu rayayyu. Bulo 1000 ne aka cire kuma ana so a sake yin irin katangar da ake so a sake ma wurin zama. Shin ginin zai kai kamar wancan da wurin cire bulo wasu suka rushe? Sai a yi dashi da fasassun. Ta yaya za su zauna bayan babu dashi a cikin wacce aka rushe? Sai a siyo sabo a ɗora. Ta yaya za a ɗora sabon bulo da tsoho? Ai gini dai ake buƙata, abin da tsohon ya ba da sabo ma zai ba da irin shi. Bulo na inci 9 ne, sai aka je siya sai aka ce babu inci 9 sai inci 6. Sai dai in sa a buga min wani inci 9. Idan aka samu bambancin siminti fa, wancan ya ji siminti sabon kuma yashi yayi yawa. Sai a yi filasta ai. Ba na buƙatar filasta. Amma ta wato kina tunanin zaki iya rusa soyayya ta ki gina ta Sultan akan tawa ko? Ai idan kai tunani babu kai zuwa kai. Tabbas babu ne zuwa ne, kuma na zo kenan ba zan tafi ba. Sultan zai zo yi ta ginin shi akan iska ne, domin na san zuciyarki ta gama ginuwa da soyayyar Dukku. Raba ki da ni a halin yanzu tamkar raba bawa da mutuwa ne. Duk wanda ya zo sai ya koma. Idan kina ganin ba za ki mutu ba, to na yadda soyayya ta za ta goge a zuciyarki. Yarinya kirki kawai, kin shige min zuciya. Yi magana yana sauke gilashin gefen shi saboda Ashir yana magana. Mai gida wai wani daga ciki aka ce zai shigo yana ƙofar gida. Duk ya ce a'a, ya ba wa Ashir amsa yana ɗage gilas ɗin. Na ce ka ji mulkin mallaka, gidan uban shi ne fa. Ai ni kuma Katsina gaba ɗayanta a hannunmu take ko ina namu ne. Banda nan dai. Eh yarinya, shi ma nan ɗin nawa ne. Idan kuma kin ce a'a yanzu in nuna miki ki gani. Shiru nai, shi kuma ya ci gaba da taɓo kalamai masu girma zuwa zuciyata kaina kwakwalwata da tunanina. Ya ci gaba da ginawa kamar yadda ya ce, karatun shi mai wahalar gogewa ne. Kalaman shi na da daɗi, soyayyar shi tana da girma. Ya ci uwar awa 2 yana ɗora na inda ba zan iya saukowa ba. Sai da ya tabbatar na hau sosai, ya ce in je zai zo anjima idan Sultan ya tafi. Sai da na rungume shi na fita. Shi dai baya son yana taɓa ni, ko na rungume shi zai ƙyale ni sai na sauka daga jikin shi da kaina. Dan gayan namiji kenan, ga kyau ga tsafta ga wanka ga kamshi. Saboda yawan wankan shi idan ka taɓa jikin shi sai ka ji wani irin laushi kamar ka taɓa bayan zomo. Ina nan tsaye har suka fita, jikina sai kamshi yake yi. Gaskiya duk na daban ne. Sai da motocin suka ɓace daga wurin ko burbushin su babu, sannan motar Sultan ta shigo. Alhamdulillah. Yau ma dai labari bai zo akan lokaci ba, ina kuma ƙara tuba. Ku ci gaba da haƙuri da ni. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida. A yanzu za ku iya samun manhajar Tsakar Gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store. Shiga ɓangaren bincike. Rubuta Tsakar Gida. Sai ka anta ya sacin. Za ka ga tambarin Tsakar Gida. Danna install domin sauke shi akan wayarka.